Sheikh Abdulmalik Khamis Niamey ya ba da tarihin mulkin mallakar Turawa da rabe-raben mulkin mallakar Turawa a bisa ƙashin bayan wato salo da dabarun da Turawa suke bi wajen mulkar al'umma. Mun sha faɗa cewa Turawan mulkin mallaka sun ce sun ba da 'yancin kai ga ƙasashen da suka mulkin mallaka, amma a haƙiƙa sabon mulkin mallaka ne, ba wai 'yanci ba ne, kawai yaudara ce. Yayin da yake magana, ya yi tsokaci game da harin ta'addanci da aka kai akan filin jirgin saman Yamai, wanda ake zargin wasu ƙasashe manya-manya da hannu a cikin harin ta'addancin, ko da ku a ce an ce wasu 'yan ta'adda ne masu rajin jihadi.
Bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmi, yau hutubar mu tana tattauna muna akan wani abu daga cikin abubuwa masu muhimmanci, shine cewa wato abin da ya shafi mulkin mallaka, wanda abubuwa ne za mu ji ana faɗar su a gidajen TV da rediyo wani lokaci, amma sai ka iske ba musamman me ma'anar su ba. An gane ko? Wato abin da suke kira da yaren Faransanci colonisation. Shi wannan mulkin mallaka wato wani tsari ne wanda yake da ɗaɗɗen tsari, sannan kuma tsari ne wanda yana da manufofinsa, tsari ne yana da hanyoyin da ake bi wajen cimma burin da ake so, sannan kuma tsari ne wanda yana da manufofi waɗanda an ka shimfiɗa, sannan kuma yana da waɗansu dalilai da aka shimfiɗa na tabbatar da wannan mulkin mallaka ɗin. To amma lil asafi shadid, kamar da suke cewa ko très malheureusement da Faransanci, ko kash ko ayya da yaren Hausa, shine cewa da yawan mutane ba su ma san wannan abin ba, ba su ma san tarihinsa ba, ba su ma san yadda ya fara ba an ka kawo yau. Da yawan mutane abubuwan da suke gani yau suna sa tsammanin abubuwa da aka fara yau ko wasu abubuwa kawai, sai dai can ba a rasa ba cikin tarihi ka ji an ɗan jeho wani abu daga cikin su. To muna son mu ɗan yi waɗansu waƙafat, wato dubi zuwa ga waɗansu mas'aloli da suke da alaƙa da wannan abin. Shi kalima ta al-istimar, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine ana iya kasa ta gida biyu. Na farko, al-istimarul qadim, wato mulkin mallaka wanda ya wuce da ɗaɗɗe, ko at-taqlidi, ana kiran shi at-taqlidi. Shine malamai suka ce abinda ake nufi da shi wato shine wato haimana askariya. Wato an ce haimana shine babakere da ƙoƙarin tankwarar da waɗansu al'ummomi, amma askariya, wanda tana da alaƙa da rundunar sojoji, a turo sojoji su mamaye ku, waqtisadiyya, sannan kuma su mamaye arzikinku, wa idariya, sannan kuma da tafiyar da al'amuranku, wa siyasiya, da kuma siyasa na jagoranci. Ma'ana dai ya zamanto an samu iko da rinjaye a kanku ta kowane ɓangare na rayuwa. Wannan shine istimar, amma mubasharatan, ya zamanto kai tsaye ne, domin a can da sun turo sojojinsu, kuma da suka zo sun ƙwace mulki daga masu jagoranci waɗanda suka samu a yankunanmu, sannan kuma arzikinmu ya koma nasu, sai dai abin da suka ga dama in sun ga dama su bamu. Sannan sun wato bautar da mu, kuma sun mamaye ƙasashenmu, wanda waɗansu daga cikinsu yanzu har sun zan 'yan ƙasa. In kana so ka tai ƙasar Afrique du Sud ko South Africa, za ka ga yanzu farare sun ƙi komawa saboda ƙasar tana da wato arziki, kuma wurin yana da sanyi, wato ana iya rayuwa a wannan wurin. Sun zauna, sun yi babakere, sun yi kaka gida, sun zan 'yan ƙasa. Irin ƙasar Zimbabwe, wanda har suka zo suka ƙwace gonakai, sai da shugaban ƙasar Zimbabwe Mugabe ya ƙwace waɗannan gonakan ya rarraba ba 'yan ƙasa, ya ce ba za a bar 'yan ƙasa su mutu da yunwa ba saboda Turawa. To don haka dai sun zo sun farlanta muna wannan mulkin mallaka ba cikin muna so ba, an yi yaƙe-yaƙe, abu ne wanda yake sananne. To yanzu kuma sai aka samu wani istimar da ake kira al-istimarul hadith ko kuma al-istimar al-jadid, shine sabon mulkin mallaka, ma'ana wanda ya zo da uslubi sabo, wanda malamai suke cewa shi kuma haimana ce ghairu mubashara, ma'ana za a rinjaye ku amma ba kai tsaye ba. Yanzu ba za a kawo sojoji kai tsaye kuna ganin su ba irin na da a ce suke tafiyar da komai. Ko da an kawo sojojin sai a ce a'a, tsare ku ne suke yi, ko a'a, suna ba ku kariya ne, ko abin da ya kama da haka. Wannan wata technique ce da wata dubara da suke yi. Amma dai yanzu sai a ce sojojin ku su za su kare ku, jami'an tsaron ku su za su kare ku, amma su za su zo ne kawai su zo su sa ido. Su sa ido gidan wa? Tunda muna da namu sojoji, muna da namu jami'an tsaro, to kuma wani ya zo, so jami'an tsaron mu ne za a kare ko mu za a kare? Ka gani? To kenan amma dole sai an bi hanyoyin da za a bi saboda a tabbatar da zaman su a cikin ƙasashen mu.
Wannan suna yin shi, wannan istimar gairu mubashir ne, ko su kawo sojojinsu a gefe saboda kare manufofinsu da muradunsu, ko kuma a'a, su karrara su sanya dokoki na duniya na tattalin arziki da kuma na shari'a da kuma na jagoranci suke tafiye da duniya. Kaga a tsarin jagoranci na duniya sun yi Majalisar Ɗinkin Duniya, sun ce amma su suna da kujerar hawan naki ƙasa biyar, amma sauran ƙasashe na duniya su ba su da inci. Wannan kaga ai wata sabuwar bauta ce kenan, sai zamanto suke da izinin su ɗauki doka a hannunsu a duniya. Sannan sun yi Bankin Duniya wanda su ne za su sarrafa dukiyar duniya. Kowa sai ya je can, ba a yadda ka yi aiki ba sai ka je can wajen su ka karɓo bashi. Kuma in ka karɓo bashi sai an haɗa ma dokoki, sai ka sa ilimi a ƙasar ka ya koma na kuɗaɗe, sayarwa za a yi. Sannan kuma sai an baka bashi mai hauhawa, sai ka yadda da arzikin ƙasar ka, su za su kaza, su za su kaza, su za su kaza. To kaga wannan shine kamar irin buga kuɗaɗe da Faransa take yi ma sauran ƙasashe, tana tsaye tana dubawa ta gani yadda tsarin kuɗin yake tafiya. Wannan shi ma wani salo ne sabo da sun ka ɗauka saboda ci gaban wannan mulkin mallaka ɗin. Sannan kuma ga kotunan duniya, idan shugaban ƙasa ya saba musu sai su nuna ma 'yan ƙasa kuskuren da ya yi ko kuma kuɗin da ya sata, su kama shi su kai shi kotu, sai su kawo wanda ya fi shi sharri saboda su cimma burinsu. Su ke yi ma mutane shari'a, amma su ba a yi ma shugabannin su shari'a. Kuma ko da za a yi ma shugaban su shari'a, to ba a kotun duniya ba, sai dai a kotun ƙasa, saboda shi ɗan ƙasa ne. Amma mu shugabannin mu ba za a yi musu shari'a a ƙasashen su ba, sai dai a kotunan da su sun ka shirya. To wannan duk ba wani abu ba ne illa tsari na mulkin mallaka da kuma kamfanonin duniya da sun ka shimfiɗa, waɗanda kamfanonin nan za su zo a ƙasar ka kuma su azama dokoki. Kaga nan ma kenan ba kai ke da ƙasar ka ba, saboda ana ganin an zo za a azama doka, za a ɗauki 'yan ƙasar ka aiki, amma kuma sai ka yarda da kaza da kaza da kaza, sai ka yarda da namiji a aure namiji, mace ta aure mace. To wannan menene shi? To wannan shine mulkin mallaka ga waɗanda ba su san shi ba. Yaushe ne wannan mulkin mallaka ya fara? Sannan kuma menene matsalolin da suke ƙarƙashin shi? Waɗanne hanyoyi ne kuma ake bi? Shine abin da ya kamata a gurguje mu samu cikin wannan khutba insha Allahu rabbul alamin. Abu na farko, matsala ta taso tun daga sunan mulkin mallaka, domin yau za mu ga cewa hatta da malamai masu wa'azi da malamai masu da'awa da ɗaliban ilmi sai suna zuwa suna yin khutba ko karatu ko muhadara da sunan, sai su kira shi a ce mulkin mallaka, colonization, sai su kira shi al-istimar. Wanda kuma ya kamata mu duba mu gani me dalilin da yasa suka kira shi al-istimar. Ita kalima ta al-istimar kalima ce ta Alqur'ani, musamman ƙasashen Laraba za ta yi tasiri, ba za a ɗauke ta da wani abu ba, saboda kalima ce ta zo cikin Ƙur'ani. To shi wanda bai yi imani da Ƙur'ani ba zai ɗauko kalima cikin Ƙur'ani kuma ya yi aiki da ita irin yadda Ƙur'ani yake so? Wallahi ka san ba zai yiwu ba, dan ba ka yi da kanka. Amma za ka ji da yawa suna cewa al-istimar, al-istimar, al-istimar. Amma bari mu gani cikin Suratu Hud, Allah yake babu labari Annabi Hud, cikin Suratu Hud Annabi Salih ya ce ma mutanensa, Allah ya ce: "Wa ila Thamud akhahum Salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh." Sace: "Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha." Wa ila Thamud akhahum Salihah, zuwa ga Thamudawa mun tura dan uwansu Annabi Salih. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta in ba shi ba. Sai ce: "Huwa ansha'akum min al-ard", Allah shi ya kage halittar ku daga ƙasa, ma'ana daga Annabi Adamu babanku. Sai ce: "Wasta'marakum fiha", sai Allah ya nemi gare ku ku rayar da ƙasa. Rayar da ƙasa ana yin shi ne ta fuska biyu, hissiyan wa ma'anawiyan. Ta fuskar addini, mutane su san Allah, suna da tauhidi. Ta fuskar ibada, mutane suna da ibada, suna ibauta ma Allah irin yadda Allah yake so. Ta fuskar ɗabi'o'i nagari waɗanda Musulunci ya yi umarni da su, mutane suna aikatawa. Ta fuskar munanan abubuwa da Musulunci ya ce a daina, a daina su, a daina shirka. Ta fuskar tauhidi, a yi ibada, ga wato ga azumi, ga sallah, ga zakka, ga haji, a yi ɗabi'o'i nagari, girmama mutanen da Allah ya ce a girmama su. Sannan kuma jarumta, haƙuri, duka waɗanda abubuwa ne da ake buƙatar su. Sannan kuma da wato at-ta'mir al-maddi, shine a raya ƙasa ta fuskar abin da ake gani, yin gine-gine, a gina masallatai, a gina gidaje, a gina wuraren da mutane za su bacci. Duka waɗannan shine rayar da ƙasa. To amma yanzu mu matsalar mu sai mun ka ɗauki rayar da ƙasa shine kai gida mai kyau ka kwanta ko da baka iya sallah ba. Yau ai wannan an yi ba ai kamar ba ai ba, saboda kai ba a halicce ka don kai ɗaya ka shiga gida ba. A'a, shi gida ya taimaka ma ne don ka bauta ma Allah.
Amma yanzu ƙoƙarinmu shine riga, mu rayar da jikinmu, mu rayar da jikinmu, mu wantar da mu bar rayukanmu. Wannan kuma hatsari ne mai girma ƙwarai da gaske. Da yawan musulmi ba kamar mutum kafirai, abin da ya dame su gida, mota, mata, ƴaƴa, abinci. Amma sai ka iske mutum har sallah karatun Fatiha ma bai iya ba, kuma yana nan a matsayin shi na musulmi, saboda wani shi ya gari musulunci. Wa ya gaya maka musulunci gado ne ake yi? Ba ta zancen gado ba ne, dole sai an koya. Ka tai ƙasashen Larabawa, Larabawa ma suna zuwa makaranta a ƙasashen Larabawa a koya musu karatu Alkur'ani, a koya musu addini. To wannan kalima ta istimar dai a gurguje tana nufin rayarwa. To su ko Turawa sai suka yi amfani da wannan kalima, sun kace mata colonisation, al-istimar. To a nan ya kamata mu duba mu gani, shin shi wannan rayarwar da Qur'ani yayi amfani da ita, har da waɗansu malamai suka ɗauka suna kiran shi istimar, istimar, shin hakikatan shine abin da ya faru? Shine abin da ya kamata abu na farko mu duba mu gani. Wannan mulkin mallaka ya fara ne, kamar yadda masana suke faɗa, daga lokacin da aka yi wani abu da ake kira wani taro da aka yi na manya-manyan ƙasashe, wato na duniya, masu ƙarfin tattalin arziki a wancan lokaci, kuma masu ƙarfi da fawa ta ƙere-ƙere, masu arzikin masana'antu kamar yadda ake cewa, har zuwa isti'maru taklidi, wato suka ce har zuwa bayan ƙare yaƙin duniya na farko, na biyu. A wannan lokaci wancan ya ƙare, sannan sai suka shiga zuwa ga al-isti'marul jadid. A lokacin da Turawa suka fara gane waɗansu yankuna na duniya da ba su sani ba, kuma suka fara gane akwai arziki a waɗannan ƙasashen, sai suka ga ya za a yi su zan 'yan ta'adda na duniya, su zan ɓarayi na duniya, su zan 'yan kama karya na duniya. Sai suka yi taro a wannan lokaci. Wannan lokacin Turai, Europe, ta fi ƙarfi a duniya. Shikenan, abin da sai suka yi taro, abin da ake kira da Mu'tamar Berlin. Berlin wani gari da ake cewa Berlin a ƙasar, wato abin nan, a ƙasar Jamus ko Almai. To can suka yi wannan taro. An yi wannan taro ne wato ranar 15 ga watan 11 1984 zuwa ranar 26 ga watan 2 1885. Ga wanda yake jin yaren Faransanci, an fara wannan taro wato le 15 11 1884 zuwa le 26 2 1885. Ƙasa 14 suka je suka yi taro a wannan wurin. Daga cikinsu akwai ƙasar Faransa, daga cikinsu akwai ƙasar Birtaniya wadda ake ce ma Grand Britain, sannan daga cikinsu akwai ƙasar Denmark, daga cikinsu akwai ƙasar Namsa wadda ake kira wato Autriche, sannan daga cikinsu akwai ƙasar Belgique, sannan daga cikinsu akwai ƙasar Portugal, daga cikinsu akwai ƙasar Espaniya, Spain, daga cikinsu akwai Italiya, daga cikinsu Italy kenan, daga cikinsu akwai Alwilayatul Muttahida al-Amrikiyya, États-Unis de l'Afrique, de l'Amérique. Sannan kuma daga cikinsu akwai ad-daular Uthmaniyyar Turkiyya, ita ce ƙasa guda ta musulmi, daula ta Turki a wannan lokaci ta musulmi wadda take tana da wato ɗan saurata ita kaɗai ta addada ba. Sai kuma Rasha, ƙasar Rusiya. Waɗannan ƙasashen suka je suka yi taro, amma asalin masu taron ba waɗannan ba ne. Ƙasar Portugal ita ce ta kira wannan taro, sai kuma su Burtaniya da Faransa suka kama mata. Su sauran ƙasashen ba da sun kaje ba su da buƙatan ma game da yankin Afirka. Waɗanda akan gaba gaba su ne Faransa da kuma Birtaniya da kuma ƙasar wato Belgica da kuma ƙasar abin da ƙasar Belgica. Waɗanda su ne ma suke gaba, su irin su Rasha suka ce waɗannan sunayen. To kaga aikin tasirin mulkin mallaka ne wanda muke cikin shi, kuma har yanzu saboda rashin bincike wani lokaci ko rashin ba abin muhimmanci yana sa wa ƴaƴanmu har yanzu waɗanda suke tasowa ba su san menene yake faruwa ga wannan sha'anin ba. To kaje kenan, kaga an yi amfani da kalma ta istimar game da suna, an ɗauko kalmar Qur'ani don a yi wasa da hankalin mutane. Abu na biyu, me dalilin da yasa suka yi wannan? Su suna cikin talauci, ƙasashen su babu arziki sosai, sai suka ga ya kamata su zo a maida mu ƙasa, kamar yadda wato wani masani yake faɗa na ƙasar Misra, ya ce abin da addalilin shi ib'ur rajul al-abyad fi tahdhir al-mutakhallifin, wani nauyi na akan bature ya zo ya sa 'yan Afirka su ci gaba. Ma'ana ba 'yan Afirka ɗaya duk ƙasar da sun kamar mallaka, ma'ana kamar wani nauyi na Allah ya ɗora musu, mu da ba mu ci gaba ba su zo su kawo su za su samu mu ci gaba. To.
Nan za mu zo mu yi bayani shi ina ci gaba yake. Abu na farko, shi ina rayar da ƙasa yake a cikin wannan? Sannan cewa za a kai mu gaba, ta ina ne ci gaban mu ya kai wanda an ka zo an ka kawo muna? Da yawa daga cikin 'yan boko mu sai ga suna cewa ai Turawa sun kawo muna development. Ya kamata ka koma kai karatun ta su ka san abin da kake faɗa. Mutanen da sun ka zo nan suka karkashe mutane, Allah ɗaya ya san ko mutum nawa an ka hallaka. Na biyu, aka canza tsarin wato tafiyar da jagoranci, ya koma ga hannun Bature yake. An ka sace mazajen da sun kai saura. Ka ta yi Ghana ka ga inda an kai ɗaukan mutane, ka ta yi Kenya inda akwai bakin ruwa, ka ta yi nan Benin, ka ta yi kuma ƙasar Afrique du Sud, ka ta yi Senegal, ka ga yadda an ka zaɓe mazaje masu ƙarfi aka kai su suka je suka yi aiki a waɗannan ƙasashen, ba a biya su ko dala ba. Yau har waɗanda an ka ɗauka har suna can sun zai 'yan ƙasa. Har yau gashi an aihi wani daga cikinsu har ya zan shugaban ƙasa a ƙasar Amerika. Obama asalin shi ɗan Kenya ne, uwayensu daga Kenya suke. An kwakwashe an je an kai can sun yi bauta har sun zan kashi fiye da 10 sha wani abu sun zan 'yan ƙasa a can. Me ya dalilin zuwan su a can? Aiki ya kai su? Tahiya suka yi? Ya aka suka je can? Kana cewa an kawo ci gaba. Mazajen da an ka hallaka a wannan lokaci, in akwai su yanzu, ina aikin mu ya kai? Da aikin da za a yi mai yawa ne. To amma sai a ce ai Turawa wannan sun kawo ci gaba. To ya kamata mu san abin da muke yi. Abu na gaba, ya ku yan uwa musulmi, ya kamata mu san cewa manufofin wannan mulkin mallaka wato manufofi ne manya, amma babu lokacin da za mu faɗe su. Za mu faɗe su daga cikin su. Abu na farko shine a ɓata addini. Duk inda sun ka zo sun ka iske addini, ko musulunci ko ba musulunci ba, shine a canza muku addini. Babban abin da suke son su kai gare shi kenan. Dan haka shi yasa kake ganin dalilin da yasa suka zo su da son kowa ya aje nashi addini ya shiga cikin nasu. Abu na biyu, a bata ɗabi'o'i. Mulkin mallaka ya kawo gidajen giya. Wani na iya cewa to ai dan Afirka yana shan giya kafin Bature ya zo. Sai mu ce eh, yana shan giya, amma yanzu kuma an ƙara wata gidajen giya, ga gidajen karuwai an ba da dama, saboda mutane in suka lalace suna shan giya suna zina, babu ranar da za su zama wani abu. To sannan kuma daga cikin babban manufofin da yasa aka yi wannan mulkin mallaka shine a tsatse arziki. Duk ƙasar da take da arziki sai ka ji sun ce ita ce dernier, ita ce ta baya. Mutum da wato da arzikin shi, saboda su za su sa ma arzikin ka prix, su ce kaza za a biya. Kuma idan an ka karɓe wannan arzikin, kamar yanzu ma France, sai ta ɗibi arzikin sai ta hana muku shi, ita za ta sayar. Ku ba ku da izinin ku sayar a kasuwar duniya, ita za ta je ta sayar. Kuma in ta sayar ba za ta ba ku ba, sai ta raba biyu. Can dama sai ta raba fiye da biyu, yanzu kuma ta raba biyu ta ba ku rabi. In ta ba ku rabi, rabin kuma ba a ba ku shi, sai an sake buga shi da kuɗi waɗanda suke sefa waɗanda ta buga. Saboda ni, saboda in kuna da kuɗi kuna iya zuwa ku sayo kaya a wasu wurare. Aka yi ƙoƙarin yadda za a yi a cantake mutane, a kewaye su, a hada musu motsawa. Kuma tare da haka akwai 'ya'yan ƙasashenmu waɗanda suke goyon bayan wannan zalunci da cin amana da ake ma al'ummominmu, a ɓata addininmu, a kashe mutanenmu, a tsace arzikinmu, a hana mu na iliminmu ya ci gaba. Kullum a ce sai an taimaka muna. Kuma ilimin da ake koya muna, kullum an zo an koya muna Faransai, amma ba koya muna da ake kera mota ba. An koya muna maths, an koya muna physics, chimie, amma théoriquement ba a koya muna su pratiquement ba. Ina ci gaba yake ga wanda sun ka kawo? To don haka yana da kyau ƴan uwa matasa, al'umma ta gobe, wallahi kusan inda kuka kwana. Waɗannan mutanen ba ƙaudan mu suke yi ba. Kuma duk abin da zaka ji sun faɗa wai an zo an rayar da mutane, ina rayar da mutane cikin wannan? Bancin hasara da kashe-kashe da an kai ma al'ummomi, kuma ba a daina ba. Yanzu bayan ƙare yaƙin duniya na biyu sai an ka hiddo wani tsari sabo. Yanzu kaga suke aza dokokin tattalin arziki na duniya, su an Majalisar Ɗinkin Duniya, suke da kotun duniya, suke da bankin duniya. Ma'ana dai kai baka isa ba ka yi wani abu a ƙasarka. In kuma ka je ƙasashen waje, sun aza dokoki na yadda za a yi arzikin ka ya lalace, su za su sayarwa, su za su kaza, su za su kaza, su za su kaza. To don haka yan uwa musulmi, mu sani wannan mulkin mallaka abu ne wanda yake tun fiye da shekara 200, tun wancan lokaci da suka yi taro har yanzu ake nan ana ɗanɗana ma mutane azaba. An kashe na kashewa, an kore na kora, an bautar da na bautarwa, an yi iya abin da ake yi, kuma har yanzu ana nan ana bin hanyoyin da za a bi a ci gaba da wannan. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwa musulmi, saboda lokaci ya tafi ƙwarai, shine cewa a ranar 29 ga watan Januwari kenan, wata na farko ga wannan shekara ta 2026, an kai hari a aéroport na wato Yamai. An kai hari zuwa wajen da daddare, wajen 12 da wasu mintuttuka na dare aka kai hari. Babban burin da yasa an ka kai wannan hari abubuwa ne daban-daban. 'Yan mulkin mallaka an kore su, sojojin su ba sa nan, sannan sun tsaci uranium fiye da shekara 50.
Kuma suna ce muna mu ne baya, ba mu ci gaba ba. To yanzu sai suka samu labarin wannan uranium kin yana Aéroport International Diori Hamani, sai aka yi ƙoƙarin a kai hari. Wallahi da mutane sun san abin da ake nufi da wannan, wallahi da sun san tashi hankali ne, domin son na an kai a buɗe wuta, drone drone da makamai su zo su sabka a wannan wurin da an ka aje uranium. Uranium abu ne wanda yake yana da sinadarai masu jima ɗan adam. Idan ya tashi ya watsi nan kusa kusan ga Yamai da Tillabéri da Dosso, in ya watsu, duk wanda ya shaƙe shi akwai wuyar ya yi ingantattar rayuwa. Shi ne babban manufar da ake so a kai gare ta. Kuma a watsar da shi kenan ba za mu samu arzikin da za mu iya wato sai sayan wani abu ba. Har yanzu dai sai an kai mu ƙasa, mu koma cikin talauci, tunda su sun rasa, to dole za su yi yadda za su yi kowa shi rasa. To wannan duk ci gaba ne, kuma babu ranar da za su bari shi. Matasa, ku tashi ku yi ilimi. Matasa, ku waye. Matasa, ku san ciwon kanku. Irin wannan tashin hankalin da muke ciki, ana yakar addinin mu, ana yakar ƙasashen mu, kuma muna nan muna cin kanmu ga waɗansu abubuwa ƙanana waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Wallahi wannan shine zai taimaka musu su sake dawowa su hallaka kowa. Shi bature in ya taho ba ruwa ne, kowa kashewa zai yi, kowa hallakawa zai yi. Ka faɗa min ƙasa guda a duniya da turawan nan sun ka shige ta, sun ka zauna, ta zauna lahiya ko ta samu ci gaba. Sai ka duba ka gani, Mali lokacin da sun ka zo ana maraba da su, sai da an ka koma ana kore su. Burkina haka an kai musu, sai da an ka kore su. Nan Nijar da sun ka zo Allah ya gyara, ba su samu biyan buƙatar su ba, sun tashi. Ta yi ƙasar Ruwanda ka gani da sun ka je, wani alheri sun ka haifar musu? Ta yi ƙasar Koriya ta Kudu da ta Arewa da suka je, sai da suka raba su. Ta yi ƙasar Japan, sun halba musu makamin nukiliya, Hiroshima da Nagasaki. Ta yi ƙasar Iraki, kaga irin ɓannar da sun kai. Ka ta yi ƙasar Syria, kaga irin ɓannar da suka ta yi. Ka ta yi ƙasar Lebanon, yau sun mai da fiye da kashi 30 cikin 100 na mutanen ƙasar Lebanon, Faransa ta mai da su Kiristoci. Ina ne sun kashe sun ka kawo wani alkhairi? Da haka matasa, irin wannan shirme da kuke yi na cece ku ce na ƙananan abubuwa, makiya na nan suna kewaye, suna jiran dama ta samu su zo su yi kace-kace da mu. Kuma kuna nan kuna shirme wai wasu abubuwa. Yaushe ana batun hallaka al'umma kana tsayawa batun wasu ƙananan abubuwa? Kamar dai baka san ciwon kanka ba. Kamar dai in an halbo makamin nukiliya zai bambanta tsakanin wane da wane, da famin wane da ta wane, da ta kabilan wane da ta wane. Ko ka sa tsammanin makami zai iya bambanta tsakanin wani da wani? Ko abin da kake gani a Ukraine da Sudan da sauran ƙasashe, kai ba ka da hankali sai ya san ko a gidan ku sanan za ka gane cewa makami bala'i na. Jibi abin da ya faru a ƙasar Libya, ya ina na hankalin mu ya tafi? To muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna kariya da kariyar shi. Ya Allah, ba mu zalunci kowa ba. Ya Allah, ba mu zalunci wata ƙasa ba. Duk wanda yake ƙoƙari, ko a cikin wannan ƙasa ko ba a cikin wannan ƙasa yake ba, ko ba wace gwamnati ce ko wace ƙasa ce a duniya take neman sai ta wargaza mu, Allah ba mu zalunce su ba. Allah, kai ka yi alƙawalin zaka taimaki wanda an ka zalunta. Allah, ka taimake mu. Ya Allah, duk wanda yake son a wargaza wannan ƙasa, ko ɗan ƙasan nan ne ko ba ɗan ƙasan nan ba ne, ko a cikin ƙasan nan yake ko a wajen ƙasan nan yake, Allah, in yana da rabon tuba, Allah ka bashi tuba. Ya Allah, in bai da rabon tuba, Allah kai muna maganin su. Allah, kai ne kake iya karya kowane irin kangararre, don a tarihi Allah kai ka karya duk wani mugu. Allah, kai ne ka karyar da Fir'auna. Allah, kai ka karyar da Ƙaruna. Allah, kai ka karyar da Hamana. Allah, kai ka karyar da su Abu Jahal kangararrun Makka, su Abu Lahabin kangararrun Makka. Allah, kai ka karya Hitler. Allah, kai ka karyar da duk wani kangararre. Ya Allah, waɗannan mutanen, duk wata kuwa wadda a duniya wadda take ƙoƙarin ta ga bayan mu, su America, su NATO, su Union European, su waye, Allah ba su fi ƙarhin ka ba. Ya Allah, ba mu zalunci kowa ba. Bukatan mu mu rayu a cikin ƙasashen mu, bauta maka akan tauhidi har mu koma zuwa gare ka. Ya Allah, duk wanda yake neman ya karya mu, Allah ka karya shi. Allah ka maida shi aya. Allah ka wargaza su. Allah ka tarwatsa su. Allah ka yi kace kace da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.